Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya. Kashi na 48, wanda kuma insha Allahu shi ne ƙarshen wannan labarin. Iyalin Ummin Abdallah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A cikin mintuna kalilan direba ya sauke ta a gidansa Amal inda ya shiga da basket ɗin ciki. Kasancewar ba kowa a zaune a falon sai ta wuce ciki, ta yadda ta jiyo hayaniya ta dosa, haɗe da yin sallama a bakin ƙofa kafin ta buɗe. Yanzu ƙara ruwan sanyi kika yi a kan wanda na sirka miki baby. Assalamu alaikum momi, ta sake yin sallama, wanda sai a nan suka kula da zuwan nata. Suka kewayo bakin ƙofa. A'a, ‘yar uwa yaushe kika shigo? Bismillah, sannu da zuwa. Ya nake ta jin hayaniya ne haka? Ina kwana momi? Amal da ke ɗaure da towel ɗinta ta gaishe ta, tana mai ƙoƙarin sauka ƙasa. A'a ya ta yi a hankali. Kin san kina da ciwo, ba sai kin durƙusa ba. Hakan ma yayi. Ina kwana, ya jiki? Alhamdulillah da sauƙi, ya daɗi? Lafiyar shi ƙalau. Na baro shi yana bacci akan cewa shi da Abba za su shigo. Ya jikata? Ayya, haka ya ce min jiya. Allah ya kasu lafiya. Ina Nihal tamu kuma? Tana nan gun yaya a ɗaya ɗakin. Har an yi mata wanka ne. Sannu da ƙoƙari ‘yar uwa. Sani ‘yar uwa, ai da ma ba za ki zo ki same mu haka ba. Sai dai ki zo ki ga kowa ya yi wanka tsaf. Amma wannan yarinyar ta yi magana tana nuna Amal da yatsa. Nake ga sai dai ke ko Ummi za ku taya ta zaman jegon, don ni kam ta raina ni, ba ta ko shakka ta ma. Momi na dariya ta tambayi me ya faru inda mami ta shiga ƙirga mata. Yanzu haka ruwan da na sirka mata bayan na ce kar ta ƙara na sanyi a kai, ta kama ta ƙara. To Amal, ai sai da ruwa mai ɗumi ake wanka, so kike jikin naki ya tsami ko? Shi ruwan zafi ai magani ne, kar ki manta jikin naki fa duk ciwo ne yanzu. Momi wallahi baki ji ɗumin ruwan ba fa, har wani hayaƙi yake. Rufa min baki kawai sangartacciya. A ‘yar uwa, ke kuma ya za ki yi wa maman Nihal haka? Kin ga maman Nihal, yi haƙuri ki shiga bayin ki yi wanka, bari na sirka miki da kaina. Nawa ba zai kai na mami zafi ba. Haka da ƙyar suka samu Amal ta yi wankan ta fito, ita ma mami ta shiga, suka karya, sannan Amal ta je ta amso Nihal daga gun Afzal wa momi. Haɗe da kai masa breakfast nashi. Sallama ta yi bakin ƙofa bayan da ya amsa ta buɗe ta shiga. Tsinci a kan gado ta same shi da gajeren wando a jikinsa, yayin da ya kwantar da Nihal a kan ƙirjinsa. Ta yi tsit sai ka ce ba ita ta fitine su ta hana su barci da daddaren jiya ba. To kuma kin yi tsaye a wajen, ba za ki ƙaraso ba ne ko in zo in karɓe ki ne? Ya ce da ita. A'a ba haka ba ne, kawai dai abin da idona yake gane min ne na kasa yadda. Daga kai ita ku ne kyakkyawan halittun da na taɓa gani a duniya. Kalle ku fa yadda kuka dace. Murmushi ta saka mishi sannan ta mayar da ƙofar ta ƙarasa ciki ta ajiye abincin a kan bedside drawer. Sannan ta zauna daga gefen shi. Good morning. Ta gaishe shi tare da kissing ɗin lips nashi a lokaci guda. Shi ma ya amsa. Jibe ki fa sai ka ce ba ke kika haihu jiya ba, gaskiya dai kina da jarumta sosai. Kai baby na, ta amsa tana murmushi. Allah kuwa da gaske nake, ba ki ga yadda kika ƙara kyau ba, kuma kamar ba ke ba. Thank you, na gode. Kai kam ba ka rabo da tsokana ko da yaushe. Au dan ina taya ki ma raino shine yake so ki zage ni ko? Ya tambaya da ɗaurarriyar fuska. Ta share magana tana cewa ai hakan ba zai yiwu ba. Jibi fa ka ga yadda Nihal ta yi bacci. A hankali ya leƙa fuska haɗe da gyaɗa mata kai. Sai ka ce ba ita ta cika mu da kuka jiya ba.
To ba ku yi mata abin da take so ba ai dole. Kamar ya ba yi mata abin da take so ba? Ita wai karin cire maman daga bakinta. To ni kuma fa, a ina aka taɓa yin haka? Oho dai, sai ki yi haƙuri. Har ki yaye ta dama kuma ai ba na kowa ba ne, ke ma ba naki ba ne, nata ne. To kawo ta in kai ta wa momi, ta matsu ta ganta ai. Ayya, ashe ta zo. Wai yaushe mami za ta tafi ne? Yaushe ta zo ko yaushe za ta tafi kake tambaya? Ta saka dariya. Babe, wallahi jiya da ƙyar na yi bacci. Na yi missing ɗinki gaba ɗaya. Ni ma ai hakan take. Sai na fita daga 40 tukunna mami za ta tafi. Me yasa ki wasa kike min amma ko? Ka zauna a nan za ka gani. Wallahi ba zan iya ba gaskiya. Yadda na sha wahala gaba ɗaya jiyan nan, ta yaya kuma zan bari a ce har sai an yi 40 za ta tafi? To baby ya za mu yi? Ta tambaye shi, tana shafa gashin kanshi a hankali. Kamar yadda ban iya wankan baby ba, kai ma na tabbata baka iya ba. Idan ba mami ba wa zai na yi wa Nihal? To ba sai ki koya ba? Idan ma baki koya ba ni ai zan koya. Wa ɗin? Wallahi ba za ka iya ba. To ke ki koya mana baby na. Ni wallahi tsoro nake gani nake kamar zan karya ta idan na riƙe ta ba kaya a jiki. Ya salam kawai ya ce, sannan ya ce gaskiya zan yi missing ɗinki sosai. Ta ma ta ce ni ma haka. Ta amsa haɗe da kwantar da kanta a gefen nan Nihal a ƙirjin shi. Gaskiya dai 'yar nan kyakkyawa ce, ya ce kamar ki fa. Ya amsa haɗe da zagaye hannunsa a bayanta. Kin san wani abu? Ta ce a'a, gaya min. Kin san mun yi wayo ko? Kuma kin yi min wayo ke ma ko? Da na yi me? Da Nihal take kama da ke mana. Ina laifin ma ko idona ne ta ɗan ɗauka, amma duka ta kwashe min kamar gaba ɗaya. To ai ba yi na ba ne. Kuma kai ma ai ta yi kama da kai tunda kyakkyawa ce ita. Ɗazu fa da na ce miki, ke da ‘yarki ku ne kyawawan halittun da na taɓa gani. To ba haka ba ne, tabbas ke ce ta ɗaya sannan ‘yarki ta biyu, amma fa gaskiya ki tabbata ɗanmu na biyu zai ɗauko kamata. Wa ya faɗa maka ma zan sake haihuwa daga Nihal ai sai Nihal. Cap lallai ma a dalilin me? Da na ce ka shigo labor room ai ina ƙi ka yi. Ta yi magana tana ƙoƙarin miƙewa. Sweetheart ba haka ba ne ba, ya yi saurin faɗa yana ƙoƙarin dakatar da ita. To yaya ne? Ni da ban taɓa jin inda mata ta kira miji labor room ya ƙi shiga ba. Shi ne kika yi zuciya ko? To ba zan yi ba. Baby ba haka ba ne ba, ina tsoro ne, ba na son jin kukanki. Amma kuma ni ina buƙatar ganin ka a wajen. Ya ce to ki yi haƙuri, nan gaba insha Allah tare da ni za ki shiga. Ba wannan gaba ɗin nan. Daga kan Nihal ni dai na gama haihuwa, sai dai in dai za ka auri wata. Ba watan da zan auro, ke ɗin nan ke za ki haifo min wasu masu kama da ni har guda 10. Sannu to ka ɗau haihuwar wasa ne ko? Cike da dabara ya sake mayar da ita jikinsa, ya haƙuri baby na, ki yi haƙuri kin ji? Ta ce na ji to, ya ce to shi kenan, ki bani kiss mana. Ta ce dalili, dama na san ni kaɗai nake kewarki, ka ga ba ni Nihal in tafi, na san momi har ta gaji da jirana. Miƙewa ya ya zauna, ya ce to ni kuma sai kin min abin da nake so kafin na baki. In ba haka ba zan ba da Nihal ba. Sai in je in faɗa musu cewa ka hana ni. To ki je ɗin. Ganin ta miƙe da gaske ne ya sauri ya cafke hannunta, wanda hakan ya sa ta faɗa a kan gadon. Nihal ya ajiye a gefe ya yi sauri ya jawo fuskarta. Yaya wai me haka ne? Ka gani fa ba ni da cikakkiyar lafiya sosai. Ni dai dan Allah dan Annabi ka sake ni ka ƙyale ni. Nihal dan Allah ki fara kuka. Ai ita 'yar arziki ce ba kamar ke ba, au ni ce 'yar tsiya kenan ko? Ya ce ni dai ban ce haka ba. Ya amsa yana dariya. Wallahi yaya na san maganin ka, ni kam kawai ka ƙyale ni. Bata ankara ba kawai ta ji saukar lips nashi a kan nata. Kissing nata ya shiga yi a hankali yana mai tafiyar mata da imani. Amal bata san lokacin da ta fara mayar mai da martani ba, har sai da suka ji ana ƙwanƙwasa musu ƙofa tukunna.
Suka dawo daga duniyar da suka faɗa rikici Amal ta tura Afzal ta miƙe zaune tana ƙoƙarin mayar da ɗan kwalinta ne. Suka jiyo ana cewa baby, muryar mami. Eh na'am mami ta amsa cike da tashin hankali. Karɓo Nihal ɗin ne har yanzu? Eh, ina ba ta mama ne. Oh to ki yi sauri momi tana jiran ki. To mami ga ni nan zuwa. Juyowa ta ta danna wa Afzal da ke ta faman kallon ta harara. Yana wani lashe leɓen shi. Daga bisani kawai ta kai masa filo a fuska. Ni kuma me na yi? Ya tambaya yana mata dariyar mugunta. Tambaya ta ma kake ko? Fi sabilillahi wani irin abun kunya ne wannan yaya ka ja mun? Da nai me? Kana magana kamar baka san me ya faru ba. A haka ma za ka ce, za ka gani. Kafin ta ce za ta miƙe ya sauri ya riƙe ta. Shi kenan. Ke abu kaɗan sai ki hau zuciya. Ta ce ni ka sake ni kawai. Na ɗau ‘yata mu tafi. ‘Yarki ko ‘yarmu? Ni dai ka ajiye wannan kawai ka ƙyale ni. Na ji sake ni. Ki yi haƙuri mana to. Na ce na ji. To ki yi murmushi mana cike da tsangwama ta sakar masa yayin da ya sake ta ta ɗau Nihal da ke kwance a gefe. Har bakin ƙofa ya mata rakiya haɗe da yi mata kiss a goshinta. Sai na gan ku. Ta sanar da shi sannan ta ƙarasa wajen su momi ba da daɗewa ba. Mama da sauran ƙawayenta suka zo yi mata barka. Da azahar Ummi da Abba ne suka kawo abinci, inda Abba ya sa wa Nihal albarka. Sun kusan tafiya Fafi da Dadi su ma suka shigo. Wajejen ƙarfe 2:30 Nazifa ta yi wa Momi kan waya kan sun iso. Daidai wannan lokacin ne Dadi suke shirin komawa da Fafi, don haka suka keɓe inda take sanar da shi shigowar Nazifa. Mamaki na sosai Dadi ya sha suke ta ce take suka wuce airport suka ɗauko ta. Kuka sosai Nazifa ta tsaya yi da suka haɗu, sai faman neman tubansu take har suka isa gida. Bayan ta watsa ruwa ne ta sauko ta samu momi inda ta yi serving nata abinci. Abinci take ci amma gaba ɗaya babu hankalinta tattare da ita. Nazifa lafiya kuwa? Momi ta karance ta na ɗan lokaci ta tambaya. Eh babu, ta ƙirƙiro murmushin dole. Abincin ne ya yi daɗi ko? Eh wallahi momi ya yi daɗi, thank you. To tunanin me kike yi? Babu ba kawai na ga gidan ne ya canja min gaba ɗaya. Wancan ɓangaren na waye? Amaryar Dadi ko? Eh na ‘yar uwarta ce mahaifiyar Amal kuma amaryar daɗin ku. Oh ta amsa sama-sama, kamar abin bai bata mamaki ba. Me yasa Dadi ya haɗa ku? Kuma har da mahaifinta ma suka dawo. Eh mana. Kuma muna cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Kuma ni na kawo shawara a haɗa mun. Cikin farin ciki fa momi kika ce, ta nanata cike da rainin hankali. Nazifa baki tambayi ya Amal ‘yar uwarki take ba. Me haɗina da ita? Ni dan Allah momi ki rabu da ni. Haba Nazifa, na ɗauka kin dawo saboda kin gano kuskuren ki ne, na kina son ki gyara tafiyar ki ko ba haka ba? Wane kuskure momi? Me na aikata? Ni ban dawo saboda haka ba. Kawai na yi missing ɗinku ne, shi ya sa na dawo. A cikin satin nan kuma zan koma. Kin ga idan na tafi shi kenan za ki daina min magana Amal, don ba na son jin maganar da ya shafe ta. Ok to tun da kin ce haka, dama ina son sanar da ke cewa ta haihu ne jiya, ta sami ‘yarta kuma ta yi miki takwara ma da ita. Cak ta tsaya da hannunta take ƙoƙarin kai lomar tuwon. Me? Ta tambaya gaba ɗaya cikin rashin yadda. Ai kin ji ni sosai, kin ji abin da na gaya miki, Amal ta haihu kuma ta yi miki takwara. Da ni kuma? Ta kuma tambaya haɗe da sakar wani irin dariyar rainin hankali. Momi ke ba kya rabo da wasa wallahi gaba ɗaya. Yaushe na zama playmate naki da zan tsaya ina miki wasa? Ke Nazifa ki fa shiga hankalinki. Amal ta haihu kuma ta miki takwara ma, ita da Afzal su ne suka sa sunan. Yanzu haka ana kiranta da Nihal. Momi kin san me yake faɗi kuwa? Tabbas na sani. Kin ga ta magana haɗe da ɗago wayarta kan pictures ɗin Nihal. Haɗe da miƙa mata, sai ki duba ki gani. Hannu na girma Nazifa ta amshi wayar ta shiga kalla.
Da fari ma ta so ƙaryata komai, sai kuma ta ga irin tsantsan kamar da bebin ke yi da Amal. Nan ta sake tabbatawa da cewa eh, wannan ‘'yarta ce, amma kuma sai ta yi mata takwara. Me ta taɓa yi mata mai kyau a duniyar nan da har zai sa ta mai da sunanta wa ‘'yarta? Shin Amal ba ta sane da irin ƙiyayyar da take yi mata ne? Shin ba ta san cewa bayan Shaiɗan da Fir'auna sai ita ta fi tsana fiye da kowa a cikin duniyar nan ba? Bata ankara ba kawai ta ji hawaye na tsiyaya daga ɗaya idon nata, wanda ta yi saurin sa hannu ta goge haɗe da miƙa wa Momi wayarta, sannan ta miƙe. Ya haka, lafiya? Momi ta yi saurin tambaya. Wanke hannunta ta yi cikin kwanon, sannan ta goge da towel ta shiga tafiya, ko amsa wa Momi ma ba ta yi ba. Tana kaiwa ɗakinta ne ta faɗa ciki ta nufi kan gado inda ta kwanta. Kuka ta shiga yi kamar ba gobe, tana mai tsanar kanta na ɗaukan tsana da ƙiyayyar duniya da ta yi ta aza a kan ‘'yar uwarta wanda suka kasance jini ɗaya da ita. Ji ta yi kamar ta kashe kanta don irin munanan ababen cutarwa da ta dinga yi wa Amal. Shin wasu halayya ne irin na Amal guda nawa suke a duniya waɗanda suke da irin hali ɗaya? A ce duk irin sharrin da ta bi ta da shi, amma ita ta saka mata da alkhairi kamar haka, har ta ɗauki sunanta ta sanya wa ‘yarta ta fari, bayan ga mahaifiyarta da namijinta a raye. Subhanallah, ita kanta ba za ta iya yafe wa kanta abubuwan da ta yi wa Amal ba, balle ta soma neman yafiyarta. Gaskiya ne ta cuci kanta a rayuwa. Da tun farko ta gane cewa idan abu rabon mutum ne, to ta yaya zai samu, ko ta yaya ne ma zai samu, idan kuma akasin haka ne, to ko ma za a yi, ko ma ya za a yi a duniyar nan, ko duniyar nan ce za ta tsaya maka, ba za ka taɓa samun shi ba. Ko da kuwa ka samu, abin ba zai tsaya a wajenka ba. Da tun farko ta rungumi ƙaddara, ita da Afzal ba su da rabon zama a waje ɗaya, da ba ta sha wahala haka ba. Tana cikin tsakiyar kuka ne Momi ta buɗe ƙofar ta shiga. Da hanzari ta shiga share hawayenta. Nazifa, Momi ta kira ta haɗe da dafe kafaɗarta. Kukan me kike yi haka? Tashi ki zauna mu yi magana. Ba gardama ta miƙe zaune cikin tsananin kuka ta ce, Momi, na cutar da Amal sosai, ta ina zan fara ba ta haƙuri? Ba ta cancanci abin da na dinga yi mata ba, ta sha wahala a kaina. Don Allah Momi ki taimaka min, ta yaya zan fara ba wa Amal haƙuri? Momi ta yi murmushi ta ce, ai in dai Amal ce, na tabbata ta jima da yafe miki komai Nazifa, tunda dai har ta ɗau sunanki ta sanya wa ‘yarta, bayan ga mahaifiyarta a raye, ga kakanta a raye, ga mahaifinta, amma ta ɗauki sunanki ta saka. Abin Nazifa ta ce, abin da ya fi ci min rai kenan Momi, me yasa za ta yi min takwara, me yasa ba za ta tsane ni ba kamar yadda na nuna na tsane ta? Me yasa ba za ta saka min da sharrin da na yi mata ba? Saboda me? Ni dai gaskiya ina jin ba daɗi. Momi, gaskiya ni yanzu ba na jin daɗi gaba ɗaya. Kamar in kashe kaina a kan Amal, don Amal ta fi ni da duk ta inda nake tunani, ta faɗa tana kuka. Kar ki ce haka Nazifa, rayuwar nan gaba ɗaya fa haka take dama. Yadda kike ganin Amal ta fi ki wani abun, ita ma haka take ganin kin fi ta ta wani fannin. Don haka ya kamata ku tsaya. Ku tsaya ku yi wa kanku faɗa, ku dawo ku dinga shiri. Faɗawa jikin Momi ta tana mai ci gaba da kuka, yayin da Momi ke lallashinta. Washe gari Momi ta tambayi Nazifa, har kin shirya ne? Da ke sakowa daga kan stairs. Eh Momi, barka da safiya. Breakfast naki yana kan dining. Ta ce na gode, ina Daddy? Ya fita ofis an lokaci kaɗan da ya wuce. Oh haka, Amal fa? Za ki je gaishe ta ne? Kai ta gyaɗa a hankali. Daɗi sosai Momi ta ji.
Sannan ta ce za ta je ta gaida Abba ma, wato Papi. Momi ta ji daɗi sosai, ta ce sunansa Papi, ba kakan ba ka sunansa Papi, kakan Amal, kin ji? Na ji, mu je in raka ki to. Bayan sun yi sallama ne Papi ya tashi ya buɗe musu ƙofa, a falo suka zauna, inda Nazifa ta sauka har ƙasa ta gaishe da shi, ina kwana Papi? Na sosai Papi ya ji daɗi ya amsa da fara'a, tashi mana mamana, tashi ki zauna, ya karatu, ya ƙare ko da saura? Ya ƙare Papi, graduation ne kawai za mu yi. To madalla, Allah ya sanya alheri. Amin. Amal ta zo ta sami Amal ashe ta zo ta sami ‘yarta kuma, eh mun samu takwararki ba? Haka Momi ta ce, to Allah ya raya ya ɗaya ba. Amin amin ta faɗi ya faɗi. Dama na ce bari na gaishe ka ne kafin na wuce can gidan in duba Amal, kuma in ba ta haƙuri dangane da duk wani rashin hankali da na tafka mata a baya. Don Allah ku yafe min. Ba komai ‘yata, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yi miki albarka. Komai ya riga ya wuce kin ji? Amin Papi, na gode. To Abba, bari mu koma, faɗin Momi. Har bakin ƙofa ya raka su sannan ya dawo ciki. Nazifa na gama breakfast ne ta jira Momi ta shirya suka fice. Tunda suka isa gidan gabanta ke ta faɗuwa, shin idan sun haɗu da Afzal ya za ta yi mishi magana ne ko kuwa? Momi, ni ba zan iya ba, ta faɗi kafin su shiga ciki. Za ki iya Nazifa, kar ki ji komai kin ji? Kai zalla ta iya gyaɗa mata sannan suka yi sallama suka shiga. A'a Momi, sannu da zuwa, cewa Afzal da ke zaune a falo da Nihal riƙe a hannunsa yana mai ƙoƙarin tashi. Miƙewar da ya ce zai yi ne suka yi ido huɗu da Nazifa, ba ƙaramin faɗuwa gaban shi ya yi ba. Gaba ɗaya, Nazifa ya ambata bayan tsawon lokacin da suka ɗauka suna kallon juna. Da sauri ta kawar da kanta daga kallon shi haɗe da gaishe shi, ina yini ya Afzal? Nazifa, yaushe kika dawo? Bismillah ku shigo. Waje suka nema suka zauna ita da Momi yayin da ya ci gaba da riƙe Nihal. Jiya jiya ta shigo Momi ta amsa, o ayya, ya karatu, ya ƙare ko da saura? Ya ƙare, ta sauka lafiya. Lafiya ƙalau alhamdulillah, an samu takwararki ma yanzu haka. Ya amsa haɗe da miƙewa don kai mata bebin. A garin miƙa mata ita ne hannunsa ya gogi nata kaɗan. Mutuwan tsaye ya yi wajen yayin da ita ma haka. Ji ta duk wani rayuwar da suka yi a baya yana dawo mata. Ta ɗauka komai ma ya wuce. Ita a baya ma ta ɗauka ko da sake sanya shi ta a cikin ƙwayoyin idanunta ba za ta sake ji mashi wani abu ba. Ashe ba haka ba ne, har yau akwai ragowar soyayyarsa a cikin zuciyarta. Masha Allah, ga ta nan kuwa da ƙibarta, ta faɗa tana ƙoƙarin ɓoye baƙon lamarin da ya ziyarce ta. Ga ta nan kuma kyakkyawa, ga shi kamanninsu ɗaya da Amal. Wane an raba kara, cewar Momi bayan Nazifa ta ɗan riƙe ta ne ta miƙa wa Momi sannan ta yi gyaran murya. Yaya Afzal, na san komi ya riga ya wuce, amma don Allah ka yafe min duk wani abin da na yi maka, da wanda na sani da wanda ban sani ba, don Allah ka yi haƙuri. Nazifa, ba buƙatar haka, mun riga mun zamo abu ɗaya yanzu, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Amal za ta yi farin ciki idan ta ganki, bari na mata magana. Nokin ya bayan an amsa ne ya shiga, a gaban dressing mirror ya same ta zaune, tana taje sumarta. Baby na, ina mami? Tana wanka, ta amsa. Ok to ki zo don Allah, akwai wani abu da nake son ki gani. Menene, me ya faru? Lokaci guda hankalinta ya tashi a cewarta. Wani abu ne ya samu Nihal. Ke dai ki zo mana. Yaya please don Allah ka gaya min me ya faru. Nihal ce? Ya ce ke dai kawai ki zo. Cike da fargaba ta miƙe ta bi bayansa. Suna shiga falo ne ya matsa gefe, wanda hakan ya bata damar sanya Nazifa a ido. Da fari ma ƙin amincewa ta, ta ɗauka ko wasa idanunta suke yi mata. Nazifa ta kira cike da ƙin yarda. My sister, Nazifa ta amsa idanunta suna masu cikowa da hawaye. Nazifa ke ce? Ita ma ba shiri idanun nata suka ciko da hawaye. Yes Amal, ni ce. Da gudu ta ruga ta je ta yi hugging nata, inda suka fashe da kuka su dukansu biyu.
Momi da ke riƙe da Nihal ita ma bata san lokacin da idonta ya cika da ƙwalla ba. Amal, ki yi haƙuri, ki yafe min. A hankali Amal ta janye ta daga jikinta, sannan ta shiga share mata hawayenta. Ki daina neman tuba na Nazifa, har cikin raina na yafe miki komai duniya da lahira. Idan kukan ya isa haka, ni dai na yafe miki. Sake rungume ta Nazifa ta tana mai sake tsana kanta da duk wani cutarwa da ta yi wa 'yar uwarta. Amal, ban san da wani bakin zan yi miki godiya ba, cewar Nazifa bayan sun nemi waje sun zauna a gefen Momi. Amal, kin sa wa 'yarki sunana bayan duka wani abun cutarwa da na yi miki, duk kalan mugunta da baƙin halin da na yi miki, hakan bai hana ki aikata abin da kika yi ƙudiri ba. Da Momi ta ce min kin yi min takwara, na kasa amincewa, sabida kasa gane wace irin mata ce ki haka. Maimakon ki samu wani sharrin ma ki dinga nema na da shi, kamar yadda na ta cutar da ke, kin gwammaci ki saka min da alheri. Alherin da ba kowa ne zai iya yi min irin shi ba. Amal, na tsani kaina da duk wani cutarwa da na miki. Nazifa, komai ya riga ya wuce. Ba zan iya kwatanta miki farin cikin da nake da shi yanzu ba, saboda kin dawo. Addu'a ta kullum ba ta fin Allah ya dawo mana da ke cikin ƙoshin lafiya ba, kuma ga shi nan alhamdulillah Allah ya dawo mana da ke. Amal, na gode sosai, na gode. Ki daina min godiya Nazifa, kuma dan Allah ki bar kukan haka ya Allah ya raya mana Nihal. Gani nake kamar mafarki har yanzu. Wai kin yi min takwara, ‘'yar uwata guda. Murmushi mai ƙayatarwa Amal ta sakarwa Nazifa. Ya karatu ya ƙare ko? Ta ce eh, saura graduation kawai. Ayya, mun taya ki murna, Allah ya sanya alheri. Amin, naki fa? Ta ce shekarar ƙarshe ni ma zan shiga. Masha Allah, Allah ya sa mana albarka gaba ɗaya. Ina mami fa? Tana wanka, nake ga ta fito yanzu. Mu je ki raka ni in gaishe ta. Da murmushi kwance a fuskarta ne ta miƙe, waya tashi mu je to. Abdul ya kasa daina murmushi. Gani yake shi ma kama a mafarki yake ganin haka. Ya san ba abin da zai kai wa Amal daɗi kamar shiryawa da Nazifa, sai ga shi yau Allah ya shirya tsakaninsu. Har cikin ɗaki gun mami Amal ta kai ta, inda suka gaisa, sannan Nazifa ta nemi tubanta na duk wani abin da ta yi wa Amal wanda ta san ya yi wa mami zafi. A wajen duk suka yafi juna. Kusan azahar Momi ta ce za ta koma don yin girki, Nazifa kam ta ce ita san ba za ta tafi ba. Sai hira suke da Amal, ta riƙe takwararta a hannu. Can da za ta yi sallah ta miƙa wa Amal don yin awwala. Tana cikin yin sallah ne wayarta da ke gefen Amal ya shiga ƙara. Leƙawa ta yi don ganin wa ke kira. A cewar ta ma ko Momi ce, sai gani ta an rubuta baby da alamar heart a jiki. Hoton wani kyakkyawan bawan Allah ne. Murmushi ta saka ta ci gaba da riƙe Nihal har zuwa lokacin da Nazifa ta idar. Wa ya kira ta soma da tambayar ta. Baby, Amal ta amsa. Oh, ta furta tana sunkuyar da kai. Ba za ki kira shi ba ne? Ba matsala, ko an jima zan kira shi. Wai kunya ta yake ji ne? Kin ga ba za ki shanya mun siriki haka ba. Kawai ki ɗau waya ki kira shi, ki ce mishi sallah kike. Gashi ta miƙa mata wayar. Sannan ta ci gaba da shayar da Nihal. Kamar yadda Amal ta buƙace ta, ta kira shi. Ya ɗaga. Hello baby, ta ce. Hello, ya kake? Lafiya ƙalau, na yi missing ɗinki fa. A taƙaice ta ce ni ma ai na yi missing ɗinka. Amma ita a lokacin kunya Amal take ji ma gaba ɗaya. Ta ce kawai ka san wani abu, zan kira ka zuwa anjima. Suka yi sallama. Bata jira me zai ce ba ta katse wayar. To ki gaya min wannan kyakkyawan fa wane ne shi? Kai Amal, ke dai ki ci gaba da abin da kike yi kafin ki fara tambaya ta. Baki amsa min ba ni dai, waye shi? Wani ne. Gira ta ɗage mata. A ina kuka haɗu? Ta ce a UK. Nan ma girar ta sake ɗagewa. Oh, gaskiya na yi murna. To ki gaya min wani abu dangane da shi mana. Ta ce na ki. Please, sa'a ki ɗaya zan gaya miki saboda Nihal.
Ta ce to shi kenan, na ji, ina sauraron ki. Ta ce sunansa Ahmad. A UK muka haɗu, na je yin masters ɗina da shi kuma yake PhD. Ɗan Najeriya ne, yana zama a Abuja. Yana da aure da yara guda biyu. Gaskiya dai abin ya yi min kyau. Kin faɗa ba mutum zai taɓa cewa yana da aure ba. Mutum ba zai taɓa cewa yana da aure ba in ba ya faɗa ba. Na sani ko ni da ya ce min yana da aure ban yadda ba, ashe wai har da yara ma biyu, ko da shike auren wuri ya yi tun yana shekara 22. Ya samu yaronsa na farko kuma yana da 24, na biyun kuma yana da shekara 27, yanzu kin ga shekarunsa 34. Gaskiya Nazifa, na taya ki murna, wallahi su momi idan suka sani za su fi ni ma murna. Ban gaya musu ba, ke na fara sanarwa, ina son sai ya gama karatunsa ya dawo sai na gabatar da shi a gun family. Hakan ya yi Nazifa, na yi miki murna sosai. Ya uwar gidan? Ya uwar gidan taki, ya haɗa ku ko tukunna? Ya haɗa mu ai bai jima ma ba suka je mishi hutu, suka komo, bari ki ga hotunan su ma da muka ɗauka lokacin da ya fita da mu shaƙatawa. Ta yi magana tana latsa wayarta. Ga suna Amal. Amal ta shiga duba hotunan tana dubawa. Gaskiya dai familin nan sun burge ni, da ke da uwar gidan ban san waye gaba a kyau ba. Gaskiya ga ta ita ma kuma yarinya ce, eh shekarunta 28, amma kika ganta irin shekaru 20 ɗin nan take da su. Ba ta da wata matsala ko sama wallahi, yadda kika san kanki haka take, tamkar 'yar uwarta haka ta ɗauke ni. Rayuwa kenan, Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗaurewa. Ya suna yaran nashi? Ta ce Fauza da kuma Fawwas. Masha Allah, na yi miki farin ciki, Allah ya taya riƙo. Thank you maman takwarana. Suka sa dariya a wajen suka ci gaba da hirarrakinsu. Ba Nazifa ce ta bar gidan ba sai bayan sallar isha, haka kusan kullum tana gidan Amal. Kafin suna kuwa ta samu ta haɗa akwati set uku ta kai wa Amal, biyu na bebi ɗaya nata. Amal ta samu kyaututtuka sosai, sai dai a ce masha Allah. Sai da mami ta yi mata 40 sannan ta koma gida. Nihal na da watanni 3 ne Amal ta soma shiga makaranta. Kowane lokaci idan za ta tafi ne sai ta biya ta gida, ta kai wa su Nazifa raino, wani lokacin kuma ta kai wa Ummi. Da Khalifa ya dawo hutu kuwa sai su haɗu su yi ta faɗa a kan Nihal cewa sam ɗaya ba zai taɓa ta ba. Yarinya son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga fara'a ga murmushi. Gashin kan nan nata kwa tabarkalla, nema take tafi ma Amal ɗin. Haka nan rayuwa ta ci gaba da kasance musu cikin kwanciyar hankali da so da ƙauna. Na sosai Afzal yake ji da Nihal, sau da yawa yakan riga Amal dawowa gida daga ofis don ya tashi sai ya biya gidan su Momi ya amshi 'yarsa, su dawo gida ya yi mata wanka, ya yi ta rainonta kafin bebinsa ta dawo. Amal kuwa ita duk gani take rayuwarta gaba ɗaya ta gama, duk wani farin ciki da take roƙo ta riga ta samu. Don haka suna rayuwa ne da mijinta da 'yarta cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Bayan wata 7, ababe da dama sun gudana da izinin Allah, su Amal sun gama makaranta ba ta da wata matsala. Ta ɗaya fannin ma Nazifa har ta je sun yi graduation, ita da Momi suka je. Shi ma saurayin nata Ahmad ya gama PhD nashi, ya dawo gida, har Nazifa ta gabatar da shi a gun su Daɗi. Magana da ake yanzu haka sa rana kaɗai ya rage. Kafin nan wani lokacin yakan zuwa Maiduguri ya duba Nazifa sannan ya koma. Kowane zuwansa kuwa da tsarabar da yake tanadarwa Nihal na musamman a matsayin wacce aka mayarwa da sunan wacce zai aura. Na sosai yake son Nazifa, don haka yake son duk wani abu nata. Tuni ya nemi Afzal suka ƙulla abota abinsu. Kullum sai dai in bai shigo gari ba sai sun sa Sultan a gaba su ta tsokanar shi na ya kasa yin aure. Maganar da ake yanzu haka Ahmad ya haɗa Sultan da wata cousin nashi. Abun kamar wasa, wai Sultan ke soyayya, na sosai yarinyar ta yi mishi. Bayan ya kwana biyu ne hakan yakan je Abuja ya duba ta. Afzal da Amal kuwa sai dai abin ya ƙaru, soyayya suke zubawa kamar ba gobe. Sai ka ce jiya jiya nan aka ɗaura musu aure. Duk da dai wani lokacin suna ɗan taɓa faɗace-faɗacensu, amma hakan bai sa sun daina son junansu ba, ba da kuma daina son faranta wa juna rai ba. Yau rana ta kama Asabar ne, ranar da aka fi sani da ranar ɗaurin aure. Amal ce a zaune a kan dining table da Nihal da ke da wata 10 yanzu. Nihal da ke wata 10 a gefenta tana shayar da ita. Tana sha tana yi mata wasa, ba ruwanta. Ta sha nono, ta sha madara, ta sha custard, ba abin da ba ta sha. Ga ta nan kuwa abin sha'awa da ƙibarta. Tana yi mata wasa ne tana bata, tana cewa shanye mu tafi dinner ɗin mama da na ya Abdul, za ki je ko? Haka kamar ta san me take faɗi mata take mata gwaranci. Kamar ta ji abin da ta ce mata. Haka dai ta ci gaba da yi mata wasa. Can ne tana yi mata wasa tana bata ne ta ji kira, tana duba ta ga Nazifa ce, ta sa wayar a handsfree. Maman Nihal, na'am sisi na, ya kike? Ina kwana, ya kike? Lafiya ƙalau, ya gida, ya Ahmad? Yana nan ɗan wahala. Yaushe ne ya tafi, ba satin da ya wuce ba? Amal na dariya ta amsa da eh, wani abu ne. Wai zai sake zuwa ya yi missing ɗina. Shi ne za ki ce mashi ɗan wahala kuma? To menene? Sai ka ce baya son kanshi. Shi bai tunanin wahala. Ai nake ga cewa Farida zan yi matar shi. Kar ta bar shi ya yi wannan tafiya. Amal ta ce ji min iya, ke ba ki san cewa garin masoyi baya nisa ba ne? Ko a tunaninki idan baya son ki zai dinga zuwa ganin ki ne akai-akai kamar haka? To ai ni tausayinsa nake ji, ba na son ya ci gaba da wahalar da kanshi. Ki bar shi ya ɗanɗana kafin ya kai ki gidan shi ko? Kin ga fa da zarar kin shiga gidansa sai yadda ya yi da ke. To ai shi kenan uwar mugunta. Eh mana, ai yanzu ki more rayuwarki kafin ki shiga. Ya tafi da wa, ce miki akai ba zan bi shi Abuja ne? Eh mana, ta amsa tana dariya. Lallai wallahi a nan zan zauna, kin san ni ba na ƙaunar zaman Abuja, gwara na yi zamana a nan kusa da takwarata kawai. To ai kuwa za mu gani, tana ina ne ma, ga ta nan ina shayar da ita. Ni har ga Anti Nazifa, ki ce mata hello. Ita dai gwarancinta kawai ta soma, tana wasa. Ta ce kar ki so ki ga fa yadda ɗinkunanmu suka yi kyau, yanzu na karɓo su daga gun tela. Wallahi sai kin gani abin baya cewa komai. Amal ta ce to yaushe za ki zo? Yanzu idan na yi wanka na karya. Ta ce to shi kenan sai kin shigo, ki gaishe da kowa da kowa. Za su ji suka yi sallama. Tana ajiyewa ne ta ji Afzal yana cewa baby na. Afzal da ke fitowa daga ɗakinsu ya kira ta, yana sanye da babbar riga sky blue da ya sha aiki ya kuma mugun amsar shi. Ba shakka ɗaurin auren mama da kuma na yaya Abdul za shi, tunda sai an ɗaura na yaya Abdul za a yi na mama. Kuma duk ba a waje ɗaya ba. Ta ce baby na, ta amsa tana mai ɗago kai tana kallon shi. Kai gaskiya ka yi kyau, ta furta a ranta, da wani irin kyau ya yi. Kin ga yanzu na yi latti, sai dai kamar ba da ita yake ba, don yadda hankalinta ya nesa da ita. Mai Allah ke gefenta sai faman kiransa take yi. Tana ta yi mai gwaranci, ƙoƙarin miƙewa daga kan kujerarta ta je ta wajen shi, cike da taƙama yake taka har ya ƙarasa dining ɗin, har a nan binsa da kallo Amal take. Da ƙarfi ya kira ta da shafa gefen fuskarta, wanda hakan ya sanya ta murmushi. Ya aka yi ne? Wani wane irin kallo ne haka? Ta rasa ma abin da za ta ce, ta ce ai ka yi kyau ne sosai. Ya ce to masha Allah, tsugunawa ya haɗe da yin pecking ɗinta ya ce thank you baby. Mika hannu ya zai ɗauki Nihal, ta ce a'a bari na ɗaure yi mata jiki kar ta ɓata maka kaya.
Murmushi ya saka mata sannan ya ja kujera ya zauna daga gefe. Yana yi wa Nihal wasa har zuwa lokacin da Amal ta goge mata jiki, ya ɗaga ta sosai. Ya ce, to don Allah taimaka min, links ɗina ne ban gan shi ba wanda na zo da shi wancan satin. Mu je yana cikin wardrobe naka. Ya ce, ai na duba ban gani ba. Ta ce, kai dama ka iya wani duba abu ne, yana nan a ciki mu je ka gani. Ni ɗin ko? To mu je za ki gani. Ɗakin suka nufa Amal ta yi gaba, ta shiga neman park ɗin amma ba da daɗewa ba sai gashi ta fito da shi. Na gaya maka ai baka iya wani duban abu ba. Ta juyo haɗe da tambayar shi menene wannan? Shiru ya na ɗan wani lokaci, a ina kika samu? Ba dai a ciki ba, da a ina? Kawai ka karɓa ka yi gaba. Na gaya maka baka iya neman abu ba, kawai ka zo ka ce wani baya nan. Ni kawai ana min kallon cewa yarinya ce ƙarama nake raino, amma kuma a zahiri yara guda biyu nake raino. A ce mutum in ka aje abu ba za ka iya zuwa ka ɗauko shi ba sai na zo na baka. Karɓi kawai in je in yi wa Nihal wanka. Mu ma mu shirya. Hannunta ya riƙe kafin ta fahimci abin da yake shirin yi, ya janye ta sai da ta faɗa jikin shi. Na gode sosai da kika iya rainona kin ji? Ina son ki, ya sanar da ita yana kallon cikin idanuwanta. Kusan shekaru 5 kenan da yin aurensu, amma ko da yaushe idan Afzal ya sanar da ita yana son ta, kalmar nan ba ƙaramin daɗi take mata ba, ji take bugun zuciyarta yana daɗuwa, ba ƙarya tana son shi sosai. I love you more ta faɗi, ta mayar mishi. Bayan Afzal ya jawo ta jikinsa ne, daidai da lips ɗinsu zai haɗu ne, ta ji saukar duka a kan fuskarta. Nihal ta tsinka mata mari a kumatu. Ihu ta saka tana wayyo mamina. Amal ta sa ihu, Afzal bai san sanda ya sa dariya ba. Ganin haka ita ma Nihal ta biye mai suka ta dariya. Nihal kika mare ni, kika mari mamanki ko? Kai kuma yaya maimakon kai mata faɗa sai ka tsaya kana dariya. Wallahi da zafi fa ta ƙarashe tamkar za ta yi kuka. Ya ce to Nihal ki ba mama haƙuri. Ita kuwa sai ɗaga hannu take da niyyar ƙara wa Amal wani marin. Wallahi kika mare ni. Yau kam dai ba zan shayar da ke ba. A'a yi haƙuri bai yi zafi haka ba. Ki yi haƙuri ni na baki haƙuri a madadinta. Ni kai sauri kar mata ka makara ko? Kaga yaya Abdul zai ce ni ban shirya ba kuma ni ma kuma ban shirya ka da wuri ba. Ai ko da na yi latti ma zai yi min uzuri dalili saboda ina da kyakkyawar mata a gida. Idan na zauna ina kallon ta mamanta komai nake. Da wayo dai ya sauke Nihal a kan gado sannan ya zagaye hannayensa. Yana mai sunkuyar da ita. Ta ce yaya ni dai don Allah ka rabu da ni, ka je ka yi abin da yake gabanka ni ma fa kaga shiryawa zan yi na tafi. Warin da suka ji ne ya dawo da su daga duniyar da suka faɗa. Duk suka jiyo suna kallon Nihal, wato kin yi abin da kika saba ko? Shi kuma kawai ya ce Nihal sannu ko? Yanzu kaga abin da za a yi tun da dai kai ka tsaya, bari in taya ka ka cire babbar rigar nan taka ka wanke mata ko? Oh my God, ai ba za a yi haka ba kin ga yanzu 10 ta kusa yi, kawai ki ɗauko min hulata kar na yi latti. Au, yanzu ne kake ƙoƙarin guduwa ko? To ai shi kenan, ka kula min da kanka. Jiyowa ya sakarwa Amal murmushi sannan ya nufi gaban miro ya sa links ɗin shi, sannan ya ɗauko hularsa ya sa ya feffeshe jikinsa da turare. To shi kenan sai mun haɗu ko? Murmushi Amal ta tsaya yi wa kanta. Ta ce mai kawai a dawo lafiya Allah ya kare min kai yaya. Wajen Nihal ta nufa ta ɗaga ta suka yi bayi inda ta wanke ta da kyau sannan ta yi mata wanka. Nan da nan ita ma ta yi nata shirin. Tana cikin shafa Nihal mai ne sai Nazifa ta shigo. Nihal ta fara kiranta. Tana yi mata gwarancin nan dai da ta saba, wai ita a lallai ta gane Nazifa. Nan da nan Nazifa ta amshi Nihal ta gama shirya ta ita ma Amal ta samu ta shirya. Ana cikin haka ne mama ta shiga kiranta a waya.
Ya salam, mama za ta kashe ni, ga har 11 ba mu tafi ba, ta furta tare da amsa kiran. Haba Amal, yanzu kin ga 11 fa tana neman yi. Amarya a gidan Mansur, ya haƙuri, wallahi anko na ne yanzu ne bai iso ba, kin ga yanzu nan za mu taho tun da ya iso. To sai kun zo. To shi kenan insha Allah. Nan da nan suka gama shiri suka fita. Maman Nihal, wallahi kin yi kyau sosai, tsaya in ɗauke ku a hoto da princess. Sista, ba ki ga mun yi latti ba ne kam, please mana Maman Nihal, ba ki son in tura yaya Afzal ne? Mu ɗan birkita masa lissafi a gun ɗaurin aure ko ya ne? Ta ƙare tana mata sigina da ido. To amma guda ɗaya kawai za ki ɗauka, eh na ji. Nan ta ciro wayarta yayin da Amal ta tsaya gyara post ɗinta. Ta shiga ɗaukan su, ba ta tsaya ba sai da ta ɗauki kusan hotuna 20. Yawwa, saura selfie yanzu. Da sauri ta zo ta ɗauke su selfie ɗin. Bari in nemi wanda ya yi kyau in tura wa yaya Afzal. Ta yi magana suna masu takawa gun mota yayin da direba ke jiran su. Suna shiga direba ya ja mota. Yauwa, kin ga ko yaya Afzal yana online, tsaya ki ga, yana buɗewa zai kira ki. Cewar Nazifa, sai kuwa tana aika mishi hotunan ne. Yana buɗewa kamar nan da minti 1 ne waya Amal ta shiga ƙara, tana dubawa ta ga Afzal ne. Nazifa ta yi dariya ta ce, me na faɗa miki? Ita ma Amal ɗin dariya kawai take sannan ta ɗaga wayar. Baby na, gaskiya kin yi kyau, ke kyakkyawa ce, ba a isa a haɗa ki da kowacce ba a duniya. Masha Allah. Na yi murna ina da kyakkyawar ɗa, ina da kyakkyawar ‘ya da kuma mata. Sai murmushi kawai Amal take yi, ta kasa amsa mishi tsabar daɗi. Alhamdulillah, a nan ne wannan littafin mai suna Rana Ɗaya wanda Mimi B ta rubuta ya zo ƙarshe. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi, amin summa amin. Abubuwa masu kyau na cikin wannan littafin, Allah ya ba mu ikon bin su, marasa kyau kuma Allah ya ba mu ikon guje musu. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake muku fatan alkhairi kuma nake cewa sai mun haɗu a wani sabon littafin nan gaba insha Allahu.